Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. A ‘yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazan da ya kamata ku aura, ko sana'an da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka, ko garurrukan da ya kamata ku je neman kuɗi ko ku zauna don samun buɗi da ɗaukaka, ko sunan da ya kamata ku sanya ma yaranku lokacin da aka haife su don samun buɗi da ɗaukaka, da kwas na karatu, da sauran shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa. Kuma kamar yadda muka gaya muku, wannan gudunmawa muna ba da shi ne, muna ba Kirista, muna ba Musulmai, muna ba wanda ba addinin mu ɗaya ba, duka dai da ƴan addinin mu da wanda ba addinin mu ɗaya ba, duk muna ba da gudunmawa. Duk wanda ya zo, in dai kai mutum ne, insha Allah. Kuma muna ƙara sanarwa masu bibiyan wannan bidiyo suna saurara namu na Saurara Ka Ƙaru da sauran bidiyoyinmu. Idan kun saurara, kun kalla, kun fa'idantu, to kuma sauran al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sharing, su ma ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing, ku yi following, saboda su ma wasu su amfana. Saboda kuma ku sadar da aikin alkhairi, saboda mu ma muna yi ne, muna ba da wannan gudunmawa ne saboda mu a samu sauƙin rayuwa, saboda halin da ake ciki, saboda duk yanda muke tunani al'amarin ya wuce yanda ake tunani. To dole fa yanzu addu'a ita ce abin da ya kamata mu sa a gaba. A yau za mu tashi a bidiyon mu na Saurara Ka Ƙaru akan mai burjin mizanu. A baya mun yi bidiyon Saurara Ka Ƙaru na burjin Aƙarabu, mun yi na masu burjin Usdu, mun yi na masu burjin Jauza'a, mun yi na masu burjin Sulɗanu, mun yi na masu burjin Himlu, mun yi na masu burjin Jadayu. To yau za mu tashi a masu burjin Mizanu. Sannan kuma shi wannan Saurara Ka Ƙaru da muke yi, idan kun bibiye fejinmu na Facebook mai suna Gidan Fassarar Tafin Hannu na Mubarak M Sani TRK, muna da group a nan, da kuma fejinmu mai suna Mubarak M Sani TRK. Insha Allah za ku ga bayananmu da dama a nan, da TikTok da Instagram duka za ku ga bayananmu. A da farko dai masu burjin mizanu, wato shi mizanu yana da taurari da yawa, yana tsakanin Aƙarabu da Azara'u, wato da Sumbula kenan, a nan tsakankanin yake. Shi ne farkon burjin damuna, a cikinsa ne damuna take farawa. In dai kaga an fara ruwan sama, to a burjin mizanu ne ruwa take sauka. A wannan lokacin yana daidaituwa tsakanin dare da rana, sai kaga an samu daidaituwan lokaci tsakanin dare da rana, ba wanda ya fi wani gudu. Farkonsa dare zai fi yawa a kan rana kuma. Amma daga ya fara tafiya sai ka ga kuma dare ya fi yawa a kan rana, a kan lokacin rana. Sannan kuma yana da wato yana gabas da tauraron Zuhal da digiri 21. Sannan kuma lokacin saukan rana yana komawa da digiri 19. Yana ɓullowa da yana sauka kuma da digiri 19 lokacin faɗuwan rana. Sannan kuma mai wannan burji, wato gaɓoɓinsa tsayinsu ɗaya ne, dukkan gaɓoɓinsa tsayinsu ɗaya ne. To yanayinsu, wato gaɓoɓinsa dukkan yanayin iri ɗaya ne, dukkan madaidaita ne. Yana da kyan fuska, wato da haƙora, yana da kyan fuska, yana da kyan haƙora da hannaye, akwai fari, akwai baƙi, akwai wankan darza, wato wankan tarwaɗa kenan. Yana da kyan hanci, akwai alamomi a wuyansa da wato tsakiyansa.
Tsayinsa kam kamamme ne, wato yana da kamammen tsayi da kuma mazaunan, wato da kuma wato tsayinsa da kuma yanayin faɗinsa duka a kakkame yake, a daidaice yake dai. Sannan mutum ne mai ƙarfi, yana da ƙarfin ƙashi, kuma tsaka-tsakin kuma tsaka wato kuma wato tsaka-tsaki ne, yana jin sa tsaka-tsaki. Wani kuma ka gansa ya zo a gajere. Wato yana da lafiyar gaɓa, wato yana matuƙar son launin farin abu, wato yana daga cikin wato ɗabi'arsa mutum ne mai son girma da son ma'abota girma da ɗaukaka da ma'abota, wato mutum ne mai hangen nesa. Wato akan so su zamo masu wato philosopher kenan, wato ko masu shugabanci, shi ma duk akan so su zama haka, ko magina, ko wato ko kasuwanci, ko sharhin littattafai, irin sharhin littattafai haka, a fassara littattafai, wani ya littafi su sharhanta su fassara. Su dai mafi yawanci an fi so su zamo ma'abota ilimi, saboda Allah ya ba su baiwa wajen sharhin littattafai, wajen iya rubuce-rubucen littattafai. Sannan kuma course ɗin da ya kamata ya yi don samun buɗi da ɗaukaka wato shine mass communication, public wato administration, wato nursing, wato midwifery, irin su agriculture, irin su wato lab technician, wato art, social media, marketing, history, da kuma aikin banki, aikin ɗamara, irin su ba da ilimi ko buɗe guraren ilimi. Sannan kuma ko waƙa ko rubuta labarai ko kuma a irin kaɗe-kaɗe ko sana'ar rawa ko kuma a sana'an gwal ko sana'an dabbobi. All communication and transportation and information kawai. Sai dai a ciki za mu iya tantance wanda zai fi ɗaukaka idan ana buƙatar hakan. Tunda a cikin wa'innan akwai wanda za ka ga zai fi samun ɗaukaka a ciki. Sannan kuma matan da ya kamata ya aura don samun buɗi da ɗaukaka wato su ne akwai irin su Hafsa, wato irin su Hafsatu, irin su Husaina, irin su Hassana, irin su wato Samira, irin su Safina, da duk dai sunan da ya fara da ha ko sa. Duk sunan da ya fara da ha ko sa. Amma auren ya kasance a namba 2 ko 5 ko 7, namba 2 ko 5 ko 7 a musharaka, kuma a samu awon jalabi mai kyau, a tabbatar da an samu awon jalabi. Idan kuma namba 8 ne, idan ya kasance basarake ne ko malami ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ko ma'aikacin kamfani ko ɗan smuggle, to ya iya yin auren 8. Shi da wannan yana da sharaɗi. Sannan kuma garurukan da ya kamata ya je neman kuɗi ko ya zauna a Najeriya don samun buɗi da ɗaukaka su ne irin su Legas, Kaduna, Filato, irin su Taraba, Maiduguri da dai sauransu. In kun bibiya za mu gaya muku. Sannan kuma yana matuƙar son masallaci, masallatai wajen ibada ko wajen karatu. Mutum ne mai himma akan wajen karatu ko ibada. Sannan kuma mutum ne mai son ya ga benaye, wato mutum ne mai son gidan bene, mai bene, kuma mutum ne wanda yake mai son harkan mafarauta, yana da son mafarauta. Irinsu in sun zama a mafarauta ma sukan samu ɗaukaka, ko gonakai, ko ya ga ana yin gonakai ana shuke-shuke, yana son in kun je da su gewaya gona ta yi kyau, za ga yadda baki zai dinga washewa. Sannan kuma da zama kan duwatsu, yanda suke da duwatsu. Yawwa, sannan musamman dutsen ma wanda ake cewa dutsen ana noma a kansa, to suna son irin wannan waje. So yana son ganin Wato shukoki ko bishiyoyi masu kyau. Shukoki ko bishiyoyi masu kyau, yana son ganin su suna ƙayatar da shi. Yana son tsuntsaye, wato da kuma wannan dabban damisa. Ita ma tana mai, yana son damisa. Kuma in ya kiwonta da tsuntsaye ɗin zai samu ɗaukaka. Wato mutane ne wanda suke da mu'amala da aljanu. Wasu sukan zo masu ba da taimako ko kaga suna hulɗa da harkan aljani. Allah ya haɗa jininsa da aljanu. Wato yana matuƙar son iska mai faɗo da ‘ya'yan itatuwa. Wato sannan kuma mutum ne wanda ake so lallai da so samu ya karanci aikin, ya karanci wannan, karanci lauya, ya zamo alƙali, irin su lauyoyi haka dai. Saboda su Allah ya ba su iya shiryar da mutane. Akan so su zamo lauya zuwa dai malamai, abin da ya danganci dai malamai dai duk dai a masu. Sannan kuma mutum ne wanda yake yana da kauɗi. Yana da kauɗi kuma yana da farin jinin 'yan mata, amma ko yaya mace ta mai abu zai iya watsar da ita ya canza wata. Sannan kuma ƙasashen da ya kamata ya je neman kuɗi ko ya zauna don samun buɗi da ɗaukaka su ne: akwai ƙasar Rum, ita ce Italiya, zuwa Afirka da Sa'id ita ce Masar, Sa'id nan Masar, Sa'id ita ce Masar, da Munufiya da Aswan, wato da Munufiya da kuma ƙasar Aswan, da wannan ƙasan da Ɗanɗa da Mansura, dukkansu wa'innan abubuwa da muka kawo irin su Munufiya, Aswan, Ɗanɗa, Mansura, dukkansu state ne a cikin ƙasar Masar. Wa'innan da muka kawo su. Zuwa Taƙum, wato Taƙum, garin Taƙum yanki ne a cikin garin Ethiopia, a cikin ƙasar Ethiopia. Ana ce ma garin Taƙum. Da Ɗarɗas da kuma Makka da Uɗalaƙan da Barkanawan da Sijistan. Wato shi Sijistan ɗin ne, nan Sijistan nan ne aka haifi wanda ya rubuta littafin Sunan Abu Dauda na a Sijistan ɗin, yanki ne na yankin Indiya ne. Da Kabul da Tasmir dukka dai da kuma Kashmir duk yanki ne na Indiya, da Sin zuwa China. To insha Allahu in ya je zai samu buɗi da ɗaukaka a nan da yardan Allah, ko ya je neman kuɗi ko kuma ya zauna. To wannan shine bayanin mu na saurara ka ƙaru na masu burjin mizan a masu. To da haka masu buƙatar a bincika musu nasu za su iya bibiyan mu, insha Allahu za mu gaya musu nasu. Kuma muna sanar da mutane lallai wannan ilimi da muke fidda shi ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. Yawwa, layin bokanci daban, layin tsafi daban. Wannan ilimi ne da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a cikin Alƙur'ani kuma ya umarni da a neme shi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa waja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin. Kuma yana cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Kuma yana cewa wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa atadna lahum azaba sa'ir. Yana cewa tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Yana cewa wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Yana cewa wal qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal ujun qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wal laylu sabiqun nahara wa kullun fi falakin yasbahun. Yana cewa wa alamat wa bin najmi hum yahtadun wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulmatil barri wal bahri qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. A wannan sharhin ayoyin yana da yawa.
Sai dai abin da mutum bai gane ba, ina son neman haske, zai iya tuntuɓar mu. To waɗannan su ne hujjojinmu da suka zo a cikin Alƙur'ani. Lallai can ma da Allah yake cewa ma khalaqallahu zalika illa bil haqq. Ya ce ban ma halicci wannan ilimi ba sai da gaskiya. Yufassilu ayati, mun bayyana ayoyi, da qaumin ya'lamuna, don mutane su sani. Su san me? Adadin sinin wal hisab. Saboda haka as-sinin, adadin sinin, kun san su ne shekarun nan da muke da su 12, muke da burjai 12, ga su nan duk suna, muna da manziloli 20 da wani abu a ciki, duka kowa ya sani. Kuma muna da duniyoyin wata da rana, duka dai muna da rana, muna da wata. In ka shiga ka tambayi malaman geography, duk duniyoyin nan da suke kawowa duk muna da su a addinance, ga su nan. Dukka bayani ne mai faɗi. In dai kana bibiyan bidiyon mu, za ka dinga tsintan bayanai daban-daban akan wannan ayoyi da muka kawo, kuma da yadda duniya take tafiya da ɗan adam, yadda ɗan adam ke tafiya shi ma a duniya. Shi kuma alhisab da Allah ya faɗa, ya ce ya yi wannan ilimi ne don mutane su san adadin hisabi. To kai ma yanzu idan muka ce za mu komai na duniya a lissafe yake, komai na duniya cikin lissafi ne. Duk kuma abin da ka ga an ɗaukaka a cikinsa da lissafi ne. Hatta kyamara nan da muke aiki da shi, ai a lissafi a cikinta. Agogon da muke aiki da shi a lissafi a yi shi. Riga nan da muke sawa a lissafi aka auna ta. To ta yaya za mu iya kawo adadin lissafai? Kun ga ba za su kawo ba. To saboda haka duk kuma wanda bai da lissafi a rayuwa, ko in aure ne ba lissafi, ka je kawai ka yi aure katsam, baka san kalan matan da za ka aura ba, ka je nan ma nan gashi na irin genotype ɗin nan da ake, idan an ƙi zuwa a yi awon, ana auren kuma sai ga an samu akasi. To mafi tari ko mu ne mu bincika muka ga babu haske, in a je a yi genotype ɗin ma za a ga da haka ne. Saboda duk hanya ɗaya ce, su dai daman zamani ne suka zamanta suka yi na'urori da shi, mu kuma muna yi a cikin a gargajiyance. Saboda haka wannan shine dai bayanin mu a taƙaice. To saboda haka muna ƙara sanarwa, idan an kalli bidiyon mu a dinga following da liking da kuma subscribing da sharing, saboda al'umma su amfana. Sannan muna sanar da masu buƙatan fassarar tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko su kira su gaya mana zanen hannunsu. Allah ya yarda za mu fassara musu, mu gaya musu abin da ke tafiya. Ko kuma masu buƙatan fassarar mafarki. Sannan kuma wannan zobe ne muke ba da shi na ɓangaren kariya, mai aiki ɗaya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, shi ma aikinsa yana da yawa. Akwai kuma mai kadimi, wato ruhani, yana nan dai kala-kala. In kun kira za mu gaya muku. Ana samun dai buɗi da ɗaukaka da duk abin da ake buƙata na rayuwa. Akwai kuma mai dutse wanda ba mai hatimi ba. Sannan wannan wato turare ne, shi kuma na ɓangaren buɗin kasuwa da kuma samun mallakan zaman miji in ba a zaman lafiya ko ba ka zaman lafiya da matanka, duk yana maganinsa, ana samun daidaituwa. Masu neman mijin aure ko wanda ake zuwa ɗaya magana ya ƙarfi ya lalace, to wannan sabulunsa ne, shi ma dai har gyara fata ma yana yi. Wannan kuma maganin sanyi ne ga masu buƙata. Maganin sanyi ne da muke ba da shi, yana maganin sanyi kowane iri. In Allah ya yarda idan an yi aiki da shi za a samu biyan buƙata. Masu fama da sanyi na kowane irin sanyi dai da ake fama da shi, in Allah ya yarda masu aure zai ba su gudunmawa a ɓangaren aure insha Allah. Wannan shi ne. Wassalamu alaikum warahmatullah.
In muka bi ta to ba mu babu shauƙiya.